الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mu gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mu gane cewa tabbas wannan shari'ar daga Allah Subhanahu wa Ta'ala take, wanda ya san bayi. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mu gane cewa tabbas Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan addini ne ba don wani abu ba illa saboda bayi su ji daɗi, illa saboda bayi su yi annashuwa. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen gano hukunce-hukunce waɗanda babu su a cikin littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ba a manta ba, a darussan da suka gabata mun yi bayani daban-daban akan ilimin manufofin shari'ar addinin Musulunci. A yau kuma insha Allahu ta'ala za mu fara wani darasi na musamman wanda yake da alaƙa da ilimin manufofin shari'ar addinin Musulunci, inda za mu duba manhaja ta malamai daban-daban waɗanda suka bawa wannan ilimi gudunmawa mai girma. A satuttukan da suka wuce mun yi bayanin irin yadda Saidina Abubakar da Saidina Umar da Uthman da Aliyu suka ba da gudunmawa wajen tabbatar da ilimin maƙasid shari'a da kuma kiyaye muhimman abubuwa a cikin wannan manufofin na shari'a, wato addini da kuma rai da kuma tsatso da hankali da kuma dukiya. A yau kuma insha Allahu ta'ala za mu fara bayani akan hanyoyin marubuta waɗanda suka yi rubutu akan manufofin shari'ar addinin Musulunci, inda za mu fara da Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi, inda za mu ji irin hanyoyin da ya bi wajen tabbatar da manufofin shari'ar addinin Musulunci. Daga baya kuma za mu ɗauki wasu daga cikin malaman waɗanda suka yi rubutu akan ilimin maƙasidin shari'a, su ma mu ga irin manhajarsu da kuma hanyar da suka bi wajen tabbatar da wannan ilimi wanda yake mai albarka. Abu na farko kafin mu shiga asalin manhajar Sheikh Allama Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahimahullah game da maƙasid shari'a da kuma yadda yake rubuta ta da yadda yake ambatanta a cikin littattafansa, za mu fara yin bayani game da tarjamarsa. Wannan malami sunansa cikakke shine Abdurrahman bin Nasir bin Abdullah Ala Sa'adi. Saboda haka wannan shine sunansa cikakke. Yukanna bi Abi Abdullah, wannan ita ce alkunyarsa. Wa yashtahiru bi Allamatul Qasim, ana yi masa laƙabi da Allamatul Qasim. Idan aka ce Allamatul Qasim to shi ake nufi. Imamu Sa'adi wato Abdurrahman bin Nasir as-Sa'adi an haife shi a garin Unaiza wacce take a Qasim. Qasim kuma wani sashi ne daga cikin sasannin Almamlakatul Arabiyyatu Saudiya a yanzu haka. An haife shi a ranar 12 ga watan Muharram shekara ta 1307 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Imamu Sa'adi, Allah ya ƙara masa rahama, ya shagala da neman ilimi a wajen malaman garinsa. Daga cikin malaman da ya nemi ilimi a wajensu akwai Sheikh Ibrahim bin Hamad bin Jasir da kuma Sheikh Muhammad bin Abdulkarim bin Ibrahim da Sheikh Abdullahi bin Ayid Al-Aridi. Yana da Ɗalibai da yawa. Daga cikin ɗalibansa akwai Muhammad Salih Al-Uthaymin da kuma Sheikh Abdullah Alu Bassam da Sheikh Abdullah bin Abdulaziz Al-Aqil. Ya kasance mutum ne wanda tun yana ƙarami ya shagala da neman ilimi, saboda haka gaba ɗaya lokutansa ya ba da su ne wajen neman ilimi ta hanyar haddace littattafai da fahimtar su da kuma haɗuwa da malamai wajen tattauna su, ta yadda har ya zama ya samu abubuwa da yawa a lokacin yana yaro wanda wani wanda yake da shekaru da yawa bai samu ba. Waɗanda suka yi masa tarjama sun yi ittifaƙi cewa mutum ne mai kyawawan ɗabi'u, ya kasance yana da sauƙin kai, ya kasance yana yi wa kowa magana da abin da ya dace da shi. Kowace jama'a kuma idan ta zo ya san yadda zai yi mata zance wanda za ta gamsu da shi. Idan ya zama yana tare da ɗaliban ilimi, to akwai yadda zai yi musu magana. In ya zama yana tare da 'yan kasuwa, su ma akwai yadda zai yi musu magana, ta yadda zai yi musu wa'azi akan algus da kuma ƙarya da almundahana a harkar ciniki. Hakanan inda zai yi wa mata wa'azi, to su ma ya san yadda ya kamata ya yi musu wa'azi. Abdurrahman bin Nasir Sa'adi yana daga cikin manya-manyan malamai waɗanda suka bawa addinin Musulunci gudunmawa mai yawa, saboda banda ilimin maƙasidu shari'a yana da littattafai a fannoni da dama waɗanda mutane suke amfana da shi. Kuma ya kasance yana kan aƙidan magabata na gari wacce take nuna cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya, kuma ya siffanta da siffofi waɗanda suka dace da shi, ya siffanta da siffofin da Allah da manzansa suka siffanta shi da shi. Sannan ya kasance yana kan a fiƙihun Hanabila a farkon lamarinsa, amma daga baya ya kasance yana rajjahar da abin da dalili ya tabbatar. Imamu Sa'adi yana daga cikin manya-manyan malamai waɗanda suka samu yabo na musamman daga manya-manyan mutane da kuma manya-manyan malamai. Ƙala Sheikh Abdulrazak Afifi: إن من قرأ مصنفات الشيخ عبد الرحمن بن ناصر بن سعدي رحمه الله وتتبع مؤلفاته وخالطه وسبر حاله أيام حياته عرف منه الدأب في خدمة العلم اطلاعا وتعليما، ووقف منه على حسن السيرة وسماحة الخلق. Duk wanda ya karanta littattafan Abdurrahman bin Nasir Sa'adi zai ga cewa mutumin nan ya hidimta wa ilimi ta fuska koyar da shi da kuma koyan shi, kuma zai ga irin kyawawan ɗabi'u waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya azurta wannan malamin da su. Sannan kuma zai ga irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya bawa wannan malami adalci da kuma yi wa mutane uzuri a lokacin da ya ga sun yi wata zalla. Sheikh Muhammad bin Uthman yana cewa: wa kana shaykhuna munzu nash'atihi salihan matharan lil ijab. Yana cewa malaminmu ya kasance tun sanna ya taso mutum ne managarci, kuma yana burge mutane, yana kuma in duk wanda ya gan shi kuma zai ga cewa yana so ya ci gaba da zama da shi. Sannan muhafizan ala salawatil khamsi ma'al jama'a, sannan kuma ya kasance mutum ne mai kiyaye salloli a cikin jam'i. Al'allama Abdurrahman Sa'adi yana da rubuce-rubuce da yawa a fannoni da dama. Idan muka ɗauki ɓangaren aƙida, yana da At-Tawdih li Shajaratil Iman, yana da Alkafiya Ash-Shafiya fi tawdihi tauhidil anbiya. Sannan idan muka zo ɓangaren fiqihu, yana da irin su Manhajus Salikin, yana da irin su Al-Mukhtaratul Jalila. Idan mun zo ɓangaren ilimin tafsiri, yana da littafinsa wanda kundi ne babba, wanda yana daga cikin Manya-manyan littattafan tafsiri waɗanda babu irinsu a ɓangarensu ta fuskar kasancewar babu Isra'iliyat a cikinsa. Wannan littafi nasa sunansa Taisiru Karimin Rahman. Akwai kuma talhisinsa da ya yi a cikin littafinsa mai mahimmancin gaske wanda ake kira Taisirul Latiful Mannan. Sannan kuma Imamu Sa'adi, idan mun dawo ɓangaren abin da yake da alaƙa da usul, nan ma kuma yana da littattafai da dama. Akwai littafinsa ɗan ƙarami wanda yake da suna Usulul Fiqh. Akwai kuma littafinsa wanda ya yi wa At-Tahrir na Ibn Najjar, ya yi iktisarinsa. Sannan idan muka dawo ɓangaren da yake da alaƙa da maƙasidu shari'a, yana da littafi ɗan ƙarami wanda ake ce masa Addural Muktasara fi Mahasin Islam. A harkokin yau da kullum kuma akwai littattafansa da yawa da ya wallafa waɗanda su ma za a iya amfana da su a ɓangarori da yawa na rayuwa, kamar irin su Addinu Sahih ya hullu jami'al mashakil. Sannan yana da Alwasa'ilul Mufida fil Hayati Sa'ida. Al'allama Sa'adi rahimahullah ya haɗu da ciwon hawan jini, inda aka yi ƙoƙari a fita da shi waje a lokacin da ciwon ya zafi, sai dai jirgin da aka aiko ya ɗauke shi, jirgin ya kasance yana cikin wani yanayi wanda ba zai iya sauka ba, saboda a lokacin akwai hadari da jido. Saboda haka kafin ma jirgin ya sauka, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa rasuwa a ranar Alhamis 23 ga watan Jumadal Akhir ko kuma Jumada Thani, shekara ta 1376. A lokacin yana da shekaru 69. Saboda haka wannan malami yana daga cikin manya-manyan malamai waɗanda suka yi wa addini hidima. Yana daga cikin manya-manyan malamai waɗanda gaba ɗaya rayuwarsu ilimi kawai suke yi da koya da kuma koyar da shi. Abu na gaba shine za mu bayani akan hanyar da ya bi wajen tabbatar da manufofin shari'ar addinin Musulunci a cikin littattafansa. Littattafan Al'allama Sa'adi sun kai kusan guda 70 tsakanin ƙarami da kuma babba, amma akwai guda ɗaya wanda aka rasa shi. Saboda haka yanzu littattafansa waɗanda ya wallafa tsakanin 'yan ƙanana da manya sun kai guda 79. Yaya ya bi wajen nuna ilimin maƙasidu shari'a da kuma tabbatar da hikimomin shari'a a cikin waɗannan littattafan nasa guda 79? Wannan ita ce amsar tambayar da muke so mu ji a cikin wannan darasin. Duk mutumin da yake bibiyar littafin Al'allama Abdurrahman bin Nasir Sa'adi zai ga irin yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya azurta shi da usulubi wanda yake babu wahala a ciki, babu rikitarwa, baya yin takallufi wajen yaren da yake amfani da shi. Za ka iya karanta shafi 500 zuwa 600 a cikin littafinsa baka ga wata kalma da baka sani ba. Saboda haka littafin Al'allama Abdurrahman bin Nasir Sa'adi ya kasance cike yake da fa'idoji da kuma abubuwa waɗanda za su taimaka maka wajen fahimtar addini. Hanya ta farko wacce Abdurrahman bin Nasir Sa'adi, wanda ya mutu a shekara ta 1376, yake bi wajen tabbatar da manufofin shari'ar addinin Musulunci shine bayanin hikimar shari'a wacce Alƙur'ani ko kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nassanta a kanta. Yakan faɗi hikima ta shari'a wacce take gata nan zahiri, akwai ta a Alƙur'ani ko kuma a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ta buƙatar sai an yi ƙoƙari wajen fito da ita. Yana cewa a cikin tafsirinsa: amma hikmatu mashru'iyyatil qisas fi nafsi wa ma dunaha faqad nabbaha Allahu alaiha bi qawlihi walakum fil qisasi haya. Imamu Sa'adi yake cewa hikimar da ta sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta kisasi, to tabbas Allah ya faɗe ta a cikin littafinsa inda yake cewa walakum fil qisasi haya, tabbas kuna da rayuwa a cikin kisasi. Ma'ana Duk mutumin da ya san cewa idan ya kashe wani za a kashe shi, to sai ya zama ba zai kashe wancan ɗin ba. Don haka ƙarshe sai ya rayu, shi ma wancan ɗin ya rayu. Saboda haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala kun fil qisas, shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wala kun fil qisasi haya, ma'ana tabbas akwai rayuwa a cikin kisasi, saboda duk lokacin da mutum ya san in ya kashe za a kashe shi, to shi ma ba zai kashe wani ba. Shi yasa Imamu Sa'adi yake cewa falaula mashru'iyyatul qisas latajarra al mujrimuna wa kathura sharru wal fasad. In banda Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta kisasi, to da mujrimai ba su ƙasa a gwiwa ba wajen yin laifuffuka, kuma da sharri da kuma ɓanna sun yawaita. Allah Maɗaukakin sarki yana da hikima, yana kuma da girma, yana kuma da ɗaukaka. Wannan yasa a gurare da yawa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi hukunci, to yakan faɗi dalilin da ya sa aka shar'anta wannan hukuncin. Idan muka zo abu na gaba wanda shi ma Allah ya faɗe shi kuma ya faɗi dalilinsa, shine in muka kalli yaƙi saboda ɗaukar kalmar Allah. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa walaula daf'ullahi nasa ba'duhum bi ba'd la fasadatil ard. Allah yake cewa a cikin suratul Baqara walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd. In banda Allah subhanahu wa ta'ala yana tunkuɗa sashin mutane da sashi, to da ƙasa ta lalace. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yana nuna mana a cikin wannan aya cewa ya shar'anta yaƙi ne ba don wani abu ba illa kawai saboda a tunkuɗe ɓanna, a ɗaukaka addini, a tunkuɗe ɓanna kuma a ɗaukaka addini. Saboda haka shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yana tunkuɗe cutarwar kafirai da kuma yana Allah Maɗaukakin sarki yana tunkuɗe cutarwar kafirai ta hanyar muminai. Saboda haka wannan sai yake nuna mana hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta jihadi. A ɗaya aya kuma ta cikin suratul Hajj, Allah yana cewa walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd lahuddimat sawami'u wa biya'un. Saboda haka a nan gurin shi ma Allah Maɗaukakin sarki yana faɗan dalilin da ya sa ya shar'anta jihadi, wanda hakan yana daga cikin abubuwan da suke sa Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana girmansa da kuma hikimarsa. Allah shi ne ya halicce mu, kaga idan ya umarce mu da abu baya buƙatar sai ya nassanta mana ga dalilin da ya sa ya shar'anta mana wannan. To amma saboda girman Allah subhanahu wa ta'ala sai ya zama duk abin da ya shar'anta mana yakan sanar da mu. Idan muka kalli waɗannan misalan guda uku inda Imamu Sa'adi ya kawo walakum fil qisasi haya da kuma wannan aya da ta zo akan yaƙi inda Allah yake cewa walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard, za mu gane cewa tabbas Allah Maɗaukakin sarki ya yi nufin ya nassanta hikimar da ta sa ya shar'anta waɗannan hukunce-hukuncen masu girma. Saboda haka Imamu Sa'adi a wasu guraren yakan nassanta hikima ko kuma dalili wanda ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wani abu. Saboda haka shi ya sa a daidai gurin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, a daidai gurin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, a daidai gurin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la'aliyyun Hakim, ma'ana tabbas Allah Maɗaukaki ne kuma mai hikima. Kaga a daidai nan gurin sai Imamu Sa'adi yake cewa ai la'aliyyun fi qadrihi wa sharafihi wa mahallihi, hakimun fi ma yashtamilu alaihi min al-awamiri wan nawahi wal akhbar, falaysa fihi hukmun mukhalifun lil hikmati wal adli wal mizan. Yake cewa ai abin da Allah yake nufi shine shi maɗaukaki ne a wajen girmansa da darajarsa, sannan kuma mai hikima ne a cikin abin da Alƙur'aninsa ya kasance ya ƙunsa na umarni da kuma hani. Yana daga cikin hanyar Allama As-Sa'di rahimahullah wajen tabbatar da manufofin shari'ar addinin Musulunci shine wani lokacin yakan yi istinbati.
Ma'ana idan ya zama cewa shari'a bata nassanta, idan ya zama cewa shari'a bata nassanta hikimar da ta sa aka yi kaza ba, to Imamu Sa'adi rahimahullah yakan yi istinbaɗin wannan hikimar da kansa. Allah Maɗaukakin sarki ya bawa Al'allama Abdurrahman bin Nasir Sa'adi ƙarfi wajen gano hukunce-hukunce da kuma gano hikimomin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya nufata a cikin hukunce-hukuncensa. Don haka wannan ya sa wani lokacin Imamu As-Sa'adi yakan gano hukunci ta hanyar mantuƙul aya, ma'ana ya zama akwai magana bayyananniya wacce Allah ya yi akan abin, sai shi kuma Imamu As-Sa'adi ya yi istinbati ta hanyar wannan ayar wacce ta zo a bayyane. Wani lokacin kuma yana iya yin istinbati ta hanyar mafhum, ma'ana ya zama akasin abin zai zama kaza. Dukkansu za mu kawo misalai. Yana cewa daidai faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul A'raf, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa la yuslihu amalal mufsidin, mana inda Allah yake cewa tabbas shi Allah Maɗaukaki baya gyara aikin masu ɓanna, baya gyara aikin maɓannata. Sai Ibn Sa'adi yake cewa dallat ala anna Allah ba'atha rusulahu alaihimus salatu wassalam bis salahi la bil fasad. Wannan ayar tana nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzanninsa ne saboda gyara ba don ɓanna ba. Wabil manafi ila bil madar, kuma ya aiko su ne domin amfani ba don cutarwa ba. Wa annahum bu'ithu li salahid darai, kuma an aiko su ne ba don wani abu ba illa domin su gyara duniya da kuma lahira. Fa kullu man kana aslah kana aqrabu ila ittiba'ihim. Duk mutumin da kaga ya fi nagarta, to tabbas wannan mutumin ya fi kusa da biyayya ga manzanni. Don haka Imamu Sa'adi rahimahullahu a nan gurin yana nuna mana irin yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan ayar wacce yake cewa baya gyara ayyukan masu barna. Sai wannan ya sa Imamu Sa'adi ya istinbadi cewa hatta manzanni ma an aiko su ne domin su tabbatar da gyara kuma su kautar da ɓanna. Don haka duk mutumin da ya fi kusa da gyara, to wannan mutumin zai zama shine ya fi kusa da manzanni. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta muna nan muna yin bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Kamar yadda muka sani, sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana gyara zuciya, inda muke bayani akan manhaja ko kuma hanya wacce Al'allama Abdurrahman bin Nasir Sa'adi ya bi domin ya ga cewa ya tabbatar da wannan ilimi na manufofin shari'ar addinin Musulunci, ya kuma fitar da hikimomin shari'a a cikin wasu hukunce-hukunce waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta. Za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya.